Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan Septemba shekara ta 2025. Wannan ita ce haɗuwa ta biyu bayan wa'azin da aka gabatar jiya na iyaye maza. Yau kuma ga malam Allah ya dawo mana da shi, zai gabatar mana da wa'azi ga iyaye mata daga wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Lawan Direba, wato masallacin tunawa da Sheikh Abubakar a Sheikh Jafar Mahmud Adam. Allah maɗaukakin sarki ya musu rahama duka. Duk abin da za a yi na alkhairi a cikin wannan masallaci, Allah ya kai hasken zuwa ga kabarinsu. Ba sai na tsawaita bayani ba, kamar yadda muka sani kuma kamar yadda aka faɗa jiya a ɓangaren maza, wannan masallaci masallaci ne mai ɗauke da ɗumbin tarihi, wanda duk wanda ya san karatun zaure da Malam Awwal Albani, babban malaminmu, yake yi ranar Asabar da Lahadi tun daga 80s, a wannan masallaci ake yin shi. Don haka masallaci ne mai cike da ɗumbin tarihi. Allah Maɗaukakin sarki ya kai haske ga kabarin malam. Muna da abubuwan da za mu gabatar da ba za su wuce guda biyar ba, kasancewar lokaci. Za mu saurari karatun Alkur'ani, sannan malam zai gabatar mana da wa'azi, sannan sai ta'aliki, sai kuma godiya daga bakin babban malamin mu dattijo a madadin dattawan unguwa, sai kuma na ƙarshe wanda daga shi insha Allah za mu tashi, shine bayani daga 'yan kwamitin wannan masallaci. So na farko da za mu fara a yanzu, za mu saurari karatun Alkur'ani daga bakin Malama Zainab Usman. Bismillah, tana kusa?
Ko a bata a bayar a miƙa mata shi wireless ɗin. Zai iya, a'a, shi wannan ɗin zai yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
Wannan abin ya yi daidai kuwa? Na rangwai, na rangwai kace ko?
Na rangwai, eh, haka ne.
Na rangwai.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب، فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها، وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
بارك الله فيك.
Masha Allah.
ما شاء الله.
Wato Qur'ani yana da wata mu'jiza, ko ba ka san me ake cewa sai ya ratsa ka. In ko ka san me ake cewa, to ba abin da ya kai shi gardi. Ya fi fura da nono gardi. Allah ya samu dace. Ajandar mu ta gaba, za mu saurari wa'azi daga bakin malam mai taken "Mace ta gari ita ce silar gyaruwar al'umma". Amma kafin mu je kai tsaye zuwa ga malam, jiya ya gabatar da wa'azi, amma mai gabatarwa saboda abubuwan sun yawa bai dan gabatar mana da tarihi mana ɗan tattaƙaice ba, wanda ba zai wuce minti 2 ba, wanda da bakin shi na ji ya faɗa a wajen wa'azin Zaria, ni kuma na kwafi ya dawo rubutu zan faɗa.
Mun yi magana da
Malam ne, kamar yadda muka ji, sunan shi Dr. Lawal Abubakar Shu'aibu.
Babu shugabanci kenan.
Ana mai lakabi da Jayo saboda a masallacin da yake limanci.
Program ne suka
An haife shi a garin Kano.
Ba ni da tabbacin
Ya yi karatun Alƙur'ani a lardin Zazzau.
Jima muke a wajen
Zazzagawa, ku ce Allahu
Ce ina da gaskiya. Ce mun yi na ce to wallahi ya janye maganar shi, an ba to ba.
Ɗan ƙwairo yana cewa ko ka je gabas ka yi karatu, sai ka zo Zaria an me An gyara fasarar karatun a Zaria yake.
Gama karatu.
So ma da ya yi karatun Alƙur'ani a lardin Zazzau, a garin Zango, ƙaramar hukumar Zangon Kataf,
Mu da tsari kan za a yi Sai saka ga malam
gidan babban malamin Ƙur'anin garin mai suna Malam Wada. Allah ya ji kansa.
Ba zan ban
Ba kai tsaye malam ya karatu wajen Malam Wada ba, ya yi karatu a wajen ɗan shi ne mai suna Malam Isiyaka na Rangwan. Malam Isiyaka na Rangwan shi yana nan da rai kamar yadda malam ya faɗa, wanda yanzu haka yana zaune a garin Ramin Kura da ke ƙaramar hukumar Kafur da ke jihar Katsina. Allah ya ƙara mishi lafiya.
Ramin Kura ta Kaduna ce.
Ok, Ramin Kura Kaduna?
Lere, ƙaramar
Ok, Lere. Akwai ta a Kafur ma ko? Ok. To, wanda ɗa ne ga shi Malam Wada, malam ya yi karatu a hannun shi. Malam Isiyaka yana nan zaune a garin Ramin Kura na ƙaramar hukumar Lere. Allah ya ƙara mishi lafiya. Ya yi karatun shi tun daga firamare zuwa sakandare a cikin garin Kano. Ya yi karatun jami'a a ƙasar Sudan. Ya kuma yi karatun tafsiri da littattafai masu zurfi a wajen shahararren malami masanin tafsirin duniyar ƙasa Hausa, Sheikh Jafar Mahmud Adam. Allah ya ƙara mishi rahama. Sannan malam an san shi da gwagwarmaya. Ba wani abu malam ke tuna mana ba, irin layin da ya biyo tun daga kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, layi na ta'alim mai kama da wa'azi. Malam ya yi iya da zai yi, ya yi tafsirin Qur'ani a rubuce, ya yi a karance, ya karanta Bukhari, ya karanta Muslim. Malam yana tafiya ana ganin duniyar suna ta shiga uku, babu wanda zai dora daga inda zai tsaya. Ɗaliban da ya bari duk matasa ne ƙanana a lokacin. Kwatsam sai Allah ya kawo mana da Ahmad Bamba. Shi da ya tashi zuwa sai ya haɗa dukkan littattafan har da gyara yansa. Ya yi Bukhari, Ya yi Muslim, ya yi Tirmidhi, ya yi Abu Dauda, ya yi Nisa'i, ya yi Ibn Majah, ya yi Muwatta, ya yi Sharhu Sunna. Kaga shi aka gyara ya sa.
Gyara tayan motar nan.
Bayan ya tafi ana ta to an shiga uku. Kuma ikon Allah, sanda dakta yana raye, sai Allah ya haɗa shi da wasu Hassan da Husaini, Alif da Ba, masu ƙarfi, wanda shi yana zaune yana ba da ta'alim, su kuma a lokacin akwai ƙuruciya da ƙarfin ilimi, suka mara mai baya.
Zuwa gidan shugaba.
Ɗaya dafe mai ɗaya daga wajen Kano, ya dafe mai Kano, ɗaya ya dafe mai nan Zaria. Su ne Sheikh Jafar da Sheikh Mara Awal Albani, Allah ya musu rahama. Bayan waɗannan duk sun tafi, shi dakta yana nan da rai, dan duk sun riga shi rasuwa. Ana to yanzu ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi? Kwatsam sai Allah ya taso mana da wani daga Bauchi, Dakta Tauhidi, Dakta Idris Abdulaziz, Allah ya mushi rahama. Ya ɗora daga inda suka tsaya, ya haɗa ayyukansu duka wuri guda, ya ajiye akan wannan mumbarin. A awa ɗaya zai gaya ma gaskiya yadda abin yake, ko ka ji ko kar ka ji, wala ya khafuna lauma talahi. Bayan dakta ya tafi, ana ta mun shiga uku, to yanzu wa zai samu a ɓangare na layin ta'alim ya ɗora mu akan tauhidi da aƙida ba tare da tsoro ba? Kwatsam sai Allah ya taso mana da matasa ga sunan wanda su Malam Jafar suka karantar, su Malam Albani suka karantar, sai suka fantsama sama da 100. In na ce 100, ai na faɗo kaɗan ne, adadin da yawa. Daga ciki sai Allah ya tado mana da malam. A kaɗa a raya, ana nan akan gaskiya. Ba wani abu da yake tuna mini sai irin abin da ke faruwa da shi yanzu, irin abin da ya faru da su Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah fa rubutu yayi magana, yace ba a kulla niyya musamman a tafi kabari a je a yi ziyara. Shikenan yan bid'a suka hawo shi da sharri, ya ce ai ba a zuwa kabari, ya ce ai ba a zuwa kabarin annabi, maƙiyin annabi ne. A sha dai ana cewa maƙiyin annabi, maƙiyin annabi ne. Ba fa haka yake nufi ba, cewa yayi ana iya kulla niyya da guzuri a tafi masallacin annabi, an gane? Amma kowane irin kabari ne ba a kulla niyya da guzuri a tafi ziyartar wannan kabarin, bare kuma a shirka a yi roƙon abin da ke cikin kabari. To a taƙaice, Allah ya tado mana da malam, malam ya ci gaba daga inda waɗancan suka tsaya. Kuma muna sa rai insha Allah akwai dubunnan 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 masu tasowa. Wannan tafiya a wannan layi an tafi kenan insha Allah. Wancan layi na wa'azi da gwagwarmaya kuma da Allah ya miƙa mana da Ismaila Idris, Sheikh Ismaila Idris ya fafata, da ya tashi tafiya ana ganin to ai babu wanda zai ɗora kuma daga wannan layi. Kwatsam sai Allah ya ta mana da Malam Bawa Mai Shinkafa, shi ma ya buga, ya buga, ya buga, ya zo ya rasu, ana ganin ai shikenan. Kwatsam sai ga Gero Argungu kuma, shi ma ana ai shikenan Gero ya tafi. Kwatsam sai ga sakataren alkhairi Dr. Kabiru Muhammad a Haruna Gombe, shi ma ya dora daga inda aka. To haka za a yi ta tafiya, ita sunna haka take. Amma bid'a ba suna raye amma duk sun mutu. Sai kaga ana jin karatun matacce wanda ya rasu, duk unguwa ko ina ka shiga an kunna gidan rediyo an sa malam yana Buhari, haddasana, haddasana, akhbarana, amma ga su da rai kuma ba a jin su. Allah ya musu rahama. Kada in cika mu da bayani, malam zai mana bayani a iya abin da ya sawwaka, amma dai mun bashi filin ya ta sukuwa daga nan zuwa awa 1:30 mu gani, in kuma ya nemi ƙari mu ƙara mishi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan safiya ta Lahadi 25 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 14, 16 ga watan 11 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai ɗimbin tarihi, masallaci mai albarka, masallacin da amo na tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya burinƙasa, ya faɗaɗa, ya fantsama, ya shiga ko'ina da ina a wannan sassa na wannan ƙasa tamu mai albarka da ma wannan nahiya tamu ta Afirka ta Yamma, kai da ma duk inda ake sauraron Hausa a duniya. Masallacin Alhaji Lawan Direba ko Kutila? Direba a unguwar ‘Yan Awaki Muciya a ƙaramar hukumar Sabon Gari a cikin birnin Zazzau. Masallacin tunawa da babban malamin tafsiri a duniyar Hausa, Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Masallacin malamin hadisi ɗan gwagwarmaya Sheikh Muhammad Awwal Adam Albanin Zaria. Allah maɗaukakin sarki ya lulluɓe su da rahama baki ɗaya. Mun haɗu a wannan safiya don mu tunatar da kawukanmu, ba wai don mu gaya wa junanmu abin da ba mu san shi ba. Sai dai a babin tunatarwa da faɗakarwa. Bisa ga ka'idar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, ita tunatarwa tana amfanar mai imani. Ɗan adam an kiraye shi da sunan al'insan, kamar yadda malamai suka ce likasratin nisyan, saboda yawan mantuwa ne Larabawa suke ce da mutum al'insan, wanda al'insan daga kalmar annisyan ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa laqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Lalle mun umarci annabi Adamu tun a karan farko, amma sai ya manta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nasiya Adamu fa nasiyat zurriyatuhu. Adamu yayi mantuwa, daga nan ƴaƴansa suka gado mantuwa. To shine Allah ya ba mu ka'ida mu rinka tunatar da juna lokaci bayan lokaci dangane da abubuwan da muka sani dan ta yi mun manta. An tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Matashiyar tattaunawar mu, duba zuwa ga cewa iyaye mata za a yi wa bayanin, an yi mata take da ko dai sifofin mace ta gari, ko kuma wace ce macen da ake kwaikwayo wacce kuma take tasiri a cikin al'umma. Idan ka dunkule maganar, kamar irin sunan nan da iyaye mata suke sa wa yarinya don fata na gari, a ce ta fi su, ma'ana ta fi sauran mata. Shine abin da Larabawa suke cewa almar'atul mithaliya, mace ta nuna wa sa'a. Dukkanin mata Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce su kuma ya girmama su, kamar yadda ya halicci maza ya girmama su. Domin da mace da namiji dukkaninsu ‘yan adam ne. Kuma Allah ya ce walaƙad karramna bani Adam. Daka asalin halittarmu dukkaninmu karimai ne.
To amma sai dai wani yakan yadda karamar tasa, wani yakan manta ma da shi wane ne, wani a madadin yayi gaba sai kuma ya tsaya a inda yake, kai wani a madadin ya tsaya a inda yake ma sai ya koma da baya da baya. Da Allah madaukakin sarki ya ɗan adam ya karrama shi, ya faɗi dalilai da sifofin da suka ja masa karamar. To matuƙar ɗan adam zai riƙe waɗannan sifofin, to karamar za ta dawwama, sai dai ma ta yi gaba ba dai ta yi baya ba. Amma matuƙar ɗan adam zai sauka daga kan waɗannan ƙa'idoji da waɗannan sifofi, to karamar tasa za ta lashe, za ta tafi, za ta ɓace, za ta zama kamar babu ita. Shine Allah subhanahu wata'ala yake buga mana misali na ire-iren masu irin wannan mummunar ɗabi'a wanda suka manta asalinsu, suka fita daga tsarin Ubangiji subhanahu wata'ala na karrama ɗan adam da yayi, a ƙarshe sai suka ci baya. Daga ciki akwai wanda yake da ilimi amma baya aiki da iliminsa. Asali idan ka kasance mai ilimi, karama kake daɗa samu akan karamarka ta asalin halitta, ma'ana daraja da ɗaukaka. Domin Allah ya ce yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. To amma shin ilimin kadai na karatu ko na ilimi da aiki? Ilimi da aiki. Idan mutum ya yi ilimi baya aiki da iliminsa, baya zai ci ba gaba zai ci ba. Ƙasƙanta zai fuskanta ba ɗaukaka ba. Shine Allah yake ba da misalin wani malami da aka yi cikin malamai, wanda malaman tafsiri suka ce a al'ummar Annabi Musa aka yi shi, wato Banu Isra'il. Har waɗansu malaman tafsiri sukan ce sunansa Bal'am ibn Ba'ura, wanda Bahaushe yake cewa malam ɗan Ba'ura. Ubangiji ya yi ishara zuwa gare shi a ayoyin Suratul A'raf, ya ce watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina, karanta musu labarin wanda muka bashi ayoyinmu. Ma'ana ya haddace at-Taura, ya san ma'anarta, ya san cikinta da bayanta, amma kuma fa baya aiki da ita. Shine Allah ya ce fansalaka minha, sai saɓule jikinsa daga ilimin, irin yadda ake saɓule dabba daga fatarta idan an feɗe. Ya zama iliminsa daban, aikinsa daban. Idan kaga aikinsa, kai ka ce wani ƙungurmin jahili ne, amma kuma in ya buɗe baki ya magana, zaka ji yana magana ta ilimi. To shine Allah madaukakin sarki ce fa atba'ahu shaytanu, sai shaytan ya biyo shi a baya. Fa kana min al-ghawin, sai ya zamo cikin rudaddu, bugaggu, makakku. Sai Allah ya ce walau shi ina la rafa'nahu biha, da mun ga dama sai mu ɗaukaka darajarsa da wannan ilimin da muka bashi. To amma me yasa ba mu masa hakan ba? Sai Allah ya ce walakinahu, matsalar daga shi ne, akhlada ila al-ardi, ya karkata ne zuwa ga san duniya, ya biye wa soye-soyen zuciya, ya ƙi ya bi gaskiyar da ya sani, ya ƙi ya aiki da ilimin da yake da shi. Wata ba hawahu, sai abin da zuciyarsa ta riya masa shi yake yi, ba abin da ilimin ya nuna masa ba. Sai Allah ya ce fa masaluhu, to misalin duk mai irin wannan kama ta yayi ilimi ya ki aiki da shi, namiji ko mace, ka masalil kalbi, ya zama kamar kare. Malamai suka ce karen ma ba lafiyayye ba, mahaukaci. Domin lafiyayyen kare wani lokaci akan siye shi don wani amfani, ko dai don ai kiwo da shi, ko kuma don yayi gadi, ko don ai farauta. Amma mahaukacin kare in ma kana da shi ƙoƙari kake kurabu. To shi sai ya zama kamar mahaukacin kare wanda ba mai son sa. Bahaushe ya ce wai abin da yawa shege da hauka, ga shegantaka kuma ga hauka. To kaga abin da ayar sai Allah ya dunkule yayi kan mai uwa da wabi, sai ya ce masalul ladina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Misalin duk wanda aka dora musu nauyi na ilimi, na sanar da su littafi daga cikin littattafan Allah, at-Taura ko waninta, Amma sai suka ƙi yin aiki da wannan ilimi, to sun zama kamar misalin jaki wanda yake ɗauke da kayan littattafai, ma'ana ga ƙoshi ga kwanan yunwa. To ire-iren waɗannan misalai suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani, wanda a wani wajen Allah maɗaukaki sun san nan wajen ba a zuwa, akwai wata alama da za ta nuna musu nan wajen akwai sarki, sarkin dawa, da haka in an shigo nan kiyayewa ake, natsuwa ake yi. Amma dabbar gari ita ba ta da wannan. Allah ya ɗauke mata hankali da tunani da tsari, ta zama mahaukaciya mai bankaura mai shirme. Kaga tinkiya sai ta jawo ƴaƴanta da jikokinta da komai su shiga titi, ba duba hanya. Yanzu wannan hankali ne ko hauka? A gaban tinkiya ko akuya zaka danna mijinta rago ka yanka, amma kuma an jima kai mata kyakkyakkyar da ƙwarya kuma sai ta taho. Wannan hankali ne ko hauka? A gabanta za a yanka mijinta rago kenan ranar sallah, ana suyan nama, ita kuma tana zaune a gefe da ƴaƴanta, jira take wai a bata hatsi ta ci. To kaga wannan dabbar dawa kenan, ƙarshen hauka. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk ɗan adam ɗin da bai bi tsarin Allah ba, to haukarsa ta fi ta dabbar dawa. Domin ita dabbar dawa yadda ta kasa dabbar gida, ita dabbar gida wannan abin da take yi haka Allah ya kaddara mata ta yi, ba ta da yadda ta iya. Allah ya cire mata la yusmuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. A wata ayar Allah ya ce inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Allah ya ce mun tanadi da yawa daga cikin halittu mutum da aljan don wutar jahannama. Yaya kamannin irin waɗannan mutane da aljanu da aka tanada don wutar jahannama? Sai Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, su ne wanda suke da zukatan da ba sa tunani da su, tunani mai amfani. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da ido ba sa gani da shi, gani mai amfani. Wa lahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa ba sa ji da su, ji mai amfani. Sai Allah madaukakin sarki ce ula'ika, irin wa'annan, kal an'ami, kamar dabbobin gida suke, bal hum adall, kai sun fi dabbobin gida sakarci da shashanci. Ulaika humul ghafilun. In kana so ka ga rafkanannun bayi, waɗannan su ne tsantsan rafkanannun bayi. Allah ka tsare mu da rafkana. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, bisa ga karamci da Allah subhanahu wata'ala ya wa ɗan adam, lallai akwai abin da ɗan adam zai tsare na kimarsa da darajarsa don wannan karamcin ya ci gaba da tabbata. Wanda mafi girman lambar yabo da sifa da take riƙe wa ɗan adam karamcinsa shine tsoron Allah. Shi yasa Allah ya yawaita magana akan tsoron Allah, tsoron Allah. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi waɗanda suka gabace ku da ku kanku wasiya cewa ku ji tsoron Allah. Kuma Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halice ku daga namiji da mace, muka sanya ku kabilu, dangi dangi, zuri'a zuri'a. Hikimar hakan dan ku saba da juna, amma fa ku sani wanda ya fi ku daraja a wajen Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. Da haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita karanta ayoyin tsoron Allah a duk lokacin da zai wa mutane nasiha dan ya musu tuni. Sai ya karanta wannan ya ayyuhat guda uku: ya ayyuhal ladhina amanu taqu rabbakum, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Kaga duk umarni ne da takawa. Wani wajen a ce ya ayyuhal ladzina amanu dan a kira mu'minai kadai, wani wajen a ce ya ayyuhan nasu dan a kira kowa da kowa, domin ɗaukakar kowa din tana cikin tsoron Allah. To musamman kuma iyaye mata, wanda ku sani martaba da daraja da Allah ya bawa mace ba ƙarama bace. Magabata suna faɗa, duk wani namiji da kaga ya zama wani, to mace ce ta tsaya masa. Kuma ku duba ku ga tarihin duniya, malaman tarihi suna faɗa lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam ya sa shi a aljanna, duk da abin da aljanna take da shi na daɗi, amma Adamu hankalinsa bai kwanta ba, har sai da aka yi masa mai Hawwa'u.
A wata kissar aka ce ya roki Allah ne, ya ce ya Allah ka bani abin da zai tara min hankalina da tunanina in samu nutsuwa. Sai aka masa Hawwa. Hawwa daga hawa, hawa tattara, bil ha'i saghira, da ha ƙarami, hawa tattara. Da haka aka yi masa mata wacce ta tara masa hankalinsa ta bashi nutsuwa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin abin da dan adam zai samu a duniya bayan tsoron Allah shine ya samu mace ta gari, wacce in ya umarce ta za ta yi masa da'a, in ya kalle ta za ta faranta masa rai, in baya nan za ta tsare masa amana. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ad-dunya mata, duniya dukkan jin daɗi ne, amma wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Fiyayyen abin da yafi komai jin daɗi da morewa a duniya shine a baka mace ta gari. Wannan mace ta garin, Bahaushe ma ce ita ce sila ta zaman lafiya. Idan ka ga namiji a natse, to gidansa lafiya lau, akwai mace ta gari. In ka ga namiji a burkice, to gidansa akwai tashin hankali, shine babu mace ta gari. Wani Balarabe ya ce utawwifu ma utawwifu thumma awi ila baitin qa'idatuhu luka'u. Yace ni babban matsala ta a rayuwa, da tun safe zan fita ina gararan ban rayuwa, daga waccan kasuwa zuwa waccan kasuwa, daga wancan ofis zuwa wancan ofis, daga waccan gona zuwa waccan gona, duk dan in samo abin da zan rufa wa kaina da iyalaina asiri. Yace to amma fa fargabata da tashin hankali na in yamma ta yi lokacin komawa gida, ina fargaba, ina zuciyata tana bugun ɗaiɗai, ina za ni? Akwai mazan da da yawa idan suka taho gidansu, wallahi kai ka ce mala'ikan mutuwa ne yake fusgar su zuwa lahira, dan dole ne sai sun je, amma ba dan suna so ba. Ka annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzuruna. Wani ya rinka duk wata addu'a da ka sani ta neman tsari sai ya karanta kan ya shiga gidansa, ba wai dan neman tsari daga aljanu ba fa, a'a. To kaga wannan akwai ban takaici daban al'ajabi, ba haka ya kamata mace ta zama ba. Malamai sun yawaita wajen rubuce-rubuce da wallafe-wallafe akan sifofi da kamanni da ya kamata kowace ƴa mace ta kiyaye don karamarta ta mace da darajarta da girmanta da ɗaukakarta ta tabbata, don ta zama irin macen da ake buƙata, don ta zama macen da za ta fitar da al'umma, don ta zama kwatankwacin iyaye mata magabata na alkhairi waɗanda suka haifi annabawa, suka taimaki annabawa, suka dafa wa annabawa. Da yawa daga cikin annabawa, idan Allah Maɗaukakin sarki zai faɗi darajarsu da falalarsu, yakan ɗauko lissafi ne daga kan iyayensu. Ku kalli Annabi Musa. Farkon kissar Annabi Musa magana mahaifiyarsa ce. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Mun yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa cewa kaza kaza kaza. Ma'ana abin da Bahaushe yake nufi cewa sanin asali ya sa kare ya ci alli. Duk abin da kaga Annabi Musa ya zama, mahaifiyarsa ce sila. An gane ko? Shi yasa da Allah zai goranta wa Annabi Musa ni'imomi, da mahaifiyarsa ya fara. Wala qad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha. Allah ya ce ai ne maka wata ni'imar kafin ma wannan, tuna lokacin da ne wa mahaifiyarka wahayin da ne mata. To kaga Annabi Musa kenan. Ku dawo Annabi Isa. Shi ma da Allah zai ba da tarihin samuwarsa da yadda ya zama abin da ya zama, daga mahaifiyarsa aka fara. Ubangiji ya ce wallati ahsanat farjaha fa nafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Ma'ana Isa ya zama abin da ya zama ne sakamakon mace mahaifiyarsa Maryam. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام Lam yamsasni basharu wa lam aku bagiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Daka Annabi Isa kenan. To ita kanta Maryam din da Allah zai faɗa asalinta, daga mamarta Allah ya faɗa. Iz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. To da haka dai mata, kar ku yi sakaci ku bari a bakku a baya. Ku tuna da matan farko, ku riƙe darajar ku, ku riƙe martabar ku. Mu zo mu kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, farin jakada, limamin annabawa, cikamakin manzanni, sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba yadda za ka yi ka faɗi tarihinsa babu maganan mata. Ku kalli yadda ake faɗa gwagwarmayar mahaifiyarsa da yadda ta rasu ta bashi. Da ka gama maganar mahaifiyarsa sai ka shigo maganar wa? Mai renansa Halimatu Sa'diya ko Suwaibatul Aslamiyya, duk mata ne. Duk waɗannan su ne suka rinka tallafar rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da su Allah ya ce ya ba shi kariya, alam yajidka yatiman fa'awa. Wannan iwa'in da Allah ya masa daga mahaifiyarsa zuwa Suwaiba zuwa Halimatu Sa'diya, kai har aka zo zuwa ga Khadijatul Kubra, Nana Khadija, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya taba faɗar wani abu na rayuwarsa sai ya so ko maganar Khadija. Shi yasa shekarar da Khadija ta rasu asira, ya sunan shekarar? Amul Huzn, shekarar bakin ciki. Bakin cikin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan masu imani, saboda wani bango ya faɗi. Da haka wannan shine darajoji na matan farko. Dole ne mu tuna muku su, domin ula'ikan ladina hadallahu fa bihudahu muqtadi, da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Matukar ba ku san tarihin matan jiya ba da shekaran jiya na muminai, to ba yadda za ku iya dorawa kuma mu kai ga gaci. Allah yana ba mu tarihi ne daman dan mu ɗauki darasi, mu ga irin abubuwan da magabatanmu suka yi na ƙwarai na nagarta, mu ma mu ɗora. Shine Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Labaran su ba labaran kira ba ne, true life story ne. Da haka mun ba ku labaran ne don ku ɗauki izina a ciki. To da haka malamai suka taƙaice mana zance cikin wallafe-wallafensu akan sifofi na macen da za a nuna wa sa'a. Na duk macen da kaga ta zama wata a duniya, a duniyar musulunci, duniyar nagarta, duniyar imani, wacce za a ɗauka a buga misali da ita don a yi koyi, to sai da ta cika waɗannan sifofi ko kuma ta samu kaso mafi yawa nasu. Sifa ta farko, malamai suka ce la tansa annaha unsa. Duk mace da farko ta fara sanin wace ce ita, ta san fa ita mace ce. Za ku ga makiya Allah, farkon abin da suke in suna so su yaudari mata su lalata su, sai su nuna musu su fa ba mata ba ne. Sai a ce kallabi tsakanin rawuna, any man do, woman can do better. Duk abin da mace za ta yi, namiji zai yi, mace za ta iya yin ma fiye da haka. Wannan ƙarya ne, kalimatu haqqin urida biha al-batil. Ko da a ce suna so a wata fuskar su ƙarfafi mata ne, su hana musu mutuwar zuciya da kasala, to amma so suke su cutar da su, so suka yi su kai su su baro su. Kamar yadda wani mawaƙin Laraba ce khada'uha bi qawlihim hasana'u wal gawani yaghurruhunna sana'u. Za a yaudare ki da cewa aiki kyakkyawa ce, ai kaza, masha Allah. To amma fa so ake a kai ki a baro, so ake a rinka talla da ke, so ake in za a sai da taya a yi poster a buga hotonki, sabulu a buga hotonki, wayar hannu a buga hotonki, maganar gasar sarauniyar kyau a fito da ke a ruɗe ki. Halittar taki suke cin moriya da ƙuruciyarki, da sun gama cin moriyar za su yadda ke su kama gabansu, kuma sai a ɗauko wata. To dan Allah ya kamata a ce rayuwarki ta zama haka? Ko shakka babu, Ubangiji subhanahu wata'ala yayi ta cewa mata ba kamar maza ba ne.
Shin Allah yana faɗar haka ne don ya kushe su? A'a, yana faɗar haka ne don ya sanar da su true colour ɗinsu, su san su waye su. Domin nasarar farko da zaka ci a rayuwa, ka san waye kai. Me kake iyawa, me ma kwata-kwata bai shafe ka ba. Yana daga cikin abin da makiya suke nunawa, ai musulunci ya danna mace, ai musulunci ya mai da ita baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ba za ta taɓa, mutane ba za su taɓa yin nasara ba matuƙar mace ce shugabansu. Sai a ce ai wannan mai da mata baya ne, ai wannan danna haƙƙin mace ne. Wal iyazu billah. Ita mace darajar da Allah ya yi mata sarauniyar sarakuna ce. Kun fahimci wannan maganar? Ai sarki ya fito fada da rawani, ana yi masa kiɗa, ana yi masa fifita, wannan ya bangaje shi nan, wannan ya bangaje shi nan, a ce mazgaye sun kuye. Ai wahala ce, ai sarautar kike ta fi haka. Duk shi a ga mai masa haka, in ya dawo gida wace ce sarauniyar? Ke ce. Da haka da ki zama sarki gwanda ki zama sarauniyar sarakuna. Allah ya ba mu labarin wata hamshakiyar basarakiya a duniya a cikin Alkur'ani, ita ce Bilkisu mai gadon zinare ko? Ubangiji ya ce wa utiyat min kulli shay, komai mun bata, walaha arshun azim, har tana da gadon mulki gawurtacce. Amma a ƙarshe Bilkisu sai da ta yi nadama a rayuwarta, ta ce ina ma ba haka na zama ba, ashe duk wahalar banza dai ta yi, in zauna ƙarƙashin namiji ya wahala ya kawo min, ashe shine sarki, shine mulkin. Qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Tace ya Allah, wallahi na cuci kaina. Ashe duk daɗin da morewar da sarautar tana cikin ina zaune a gida, ina tarbiyya, ina saita hankulan maza, ina ba su shawarar ga yadda za ku yi, ga yadda ba za ku yi ba. In sun je sun yi kuma su kawo min rahoto. Ashe a nan ɗaukaka take. Ku ga dai gudunmawar da Ummu Salama ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a sulhul Hudaybiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa yayi zafi, sahabbai kansu yayi zafi, amma Ummu Salama ita ce sai biya a lokacin da ita Allah ya tseratar da Annabi kansa da al'umma. Domin manzo Allah ya shigo gida ko tantin da aka yi masa, Ummu Salama tana ciki a filin Hudaybiya, hankalinsa a tashe. Ummu Salama ta ce me yake faruwa? Yace ina tsoron azaba za ta sauka, Allah zai halakar da al'ummata. Me ya faru? Tace ya ce na ba su umarni sun kibi. Sai ta ce kwantar da hankalinka, je ka kai kai, kar ka sake cewa kowa komai. Domin Annabi ya ce a soke abin hadaya ayi aski, sahabbai duk suka kasa yi saboda nauyin sulhun da Annabi ya karɓa da mutanen Makka. Abin bai musu daɗi ba, abin yayi musu nauyi. Manzo Allah da ya fito kawai sai ya kira wanzam, ya soke abin hadaya, sai ya kira wanzam ya masa aski. Daga nan kowane sahabi bai sake jiran wani umarni ba, kowa ya tashi yayi da shawaran mace. Ku kalli manzo Allah da ya gamu da mala'ika Jibril farkon gamuwa a garu Hira, da Annabi ya ɗimauta, ya tsorata, ya firgita, ina ya dawo? Gida. Wajen wa? Mace. Wace ce da taimakon Allah ta dawo masa da natsuwarsa da hayyacinsa? Ita ce Khadija. Ta ba shi kalmomi na confidence, ta ce fa wallahi la yukhzika Allahu abada, kwantar da hankalinka, Allah ba zai taɓa taɓa da kai ba. Saboda me? Saboda Khadija tana da shekaru, tana da gogewar rayuwa, tana da hangen nesa da tunani, kamar yadda kowace mace tana da shi in ta maintaining nata. Masana suna cewa akwai wata na'ura da Allah ya wa ɗan adam a ƙwaƙwalwa ta riƙe abu da kuma tunani. Nan maza ɗaiɗai aka yi musu, amma mata biyu suke da shi a goshi da a ƙeya. Shi yasa ko lissafi zaka ga mata sun fi riƙe lissafi. Yanzu idan kana so ka san tarihin gidanku da shekarun da aka haifi kowa, ba babanka za ka tambaya ba. Je ka tambayi babanka ko ka tambayi kakanka, sai ta gaya maka tarihin, kuma sai ta faɗa maka abin da ya faru ma a lokacin. Ai tsakanin wane da wane shekara kaza ce, ai a shekara haihuwarsa ne ma aka yi kaza. Kai babarka in za ta iya gaya maka wanda ya fara bata gudunmawa da aka haife ka da abin da ya bata. Kuma a lokacin fa ba rubuta suke ba, da me suke yi? Da ƙwaƙwalwa suke riƙewa.
Sai dai kawai su mata suna da sakaci, amma dai suna da riƙewa idan sun so su riƙe. To da haka na farko, ya ƴar uwa mai albarka, kar ki taɓa yadda a ruɗe ki da cewa ke namiji ce ko ke daidai kike da maza. Ai cutar ki aka yi. Baki ga halittun da Allah madaukakin sarki ya miki a jikinki ba wanda maza ba su da shi? Da zarar kika ce zaki koma namiji, baya kika yi, ba gaba kika yi ba. Akwai ayyukan da Allah ya keɓance maza da su, ba na mata ba ne. Akwai ayyukan da Allah ya keɓance mata da su, ba na maza ba ne. Ubangiji ya ce wa laysa dhakaru kal untha, namiji ba kaman mace ba, mace ba kaman namiji ba. Wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da fifikon da ke tsakaninku. To da ka mu lura da wannan ƙwarai da gaske, shine sifa ta dukkan macen da ta yi nasara a duniya. Na farko, ta yi ita mace ce, haka za ta yi maintaining wannan sifofin nata na matantaka. Ku kalli matar da Annabi Musa ya aura, yaban da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata ita da ‘'yar uwarta. Na farko, sun san su mata ne, duk abin da bai shafe su ba ba sa shiga, suna tsayawa a matsayinsu na mata. Annabi Musa ya shiga garin Madiyana a lokacin da mutanen Madiyana suna cikin gafala, kamar yadda ayoyin Suratul Qasas ta faɗa. Cikin abin da Annabi Musa ya gabatar a Madiyana, ya je gindin wata rijiya don shan ruwa. Rijiyar ita ce rijiyar da duk mutanen gari suke ɗiban ruwa. Walamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim ra'ataini tazudan. Lokacin da ya shiga Madiyana, sai ya tarar da mutanen Madiyana da safiya ne, lokacin ɗiban ruwa, kowa ya fito ɗiban ruwa. Yace sai zo ya tarar da mutane suna ta kwaramniya, wannan ya jawo, wannan ya tura, wannan ya matsa da bokiti, wannan ya kaza. Amma sai ya tarar da wasu yara mata a gefe, su sun ki shiga a turereniya da su. Qala ma khatabukuma, sai Annabi Musa ce, to ku kuma me yake zaune da ku a nan? Ku ba ɗiban ruwa kuke ba, kuma kun ja gefe kuna kallon masu ɗiban ruwa, to me kuke yi? Qala ta la nasqi hatta yusdira ri'a. Suka ce a'a, mu ba ma shiga a turereniya da mu da maza, jira muke sai sun gama ɗiba mu zo mu ɗiba. Saboda me? Wa abuna shaykhun kabir, baban mu dattijo ne, in muka yi haka mun zubar da mutuncinsa, mun cutar da shi. A yau mace idan ta yi abun kunya, duk al'umma ce ta kunyata. Ɗanta ya kunyata, babanta ya kunyata, mijinta ya kunyata, sirikinta ya kunyata, jikanta ya kunyata, yayanta ya kunyata, ƙaninta ya kunyata. To da ka babban abin da zai sake jawo wa iyayenki da dukkan waɗannan girma da ma al'ummar baki ɗaya shine ki riƙe matsayinki na mace, ki tsaya a inda Allah ya tsayar da ke, wanda ya fi ko'ina daraja da karamci. Ba mu da lokaci da sai mun ambato abubuwan da musulunci ya wa mata na karamci, wanda su waɗanda suke ƙoƙarin su zalunci mata, su ruɗe su da cewa su daidaita su da maza, duk ba su yi musu wannan abubuwan ba. Sifa ta biyu, duk macen da take so ta yi nasara sai ta rinka gabatar da al'aulawiyat. Abin da ya fi a rayuwar mace shine ta fara kaza, sannan kaza, sannan kaza. Da yawan mata a yau da wannan aka kada su. Ba laifi ba ne mace ta yi ilimin zamani, bal abu ne mai kyau. Ba laifi ba ne mace ta yi aiki a waje, musamman abin da ya shafi ayyukan mata. To amma da aikin waje da aikin gida, wane ya fi miki? To shi yasa za ku ga da yawan matan da suka gabatar da rayuwarsu a waje, suka fifita ayyukan waje akan ayyukan gida, to a ƙarshe suna mutuwa da cutar damuwa. Cutar damuwa. Ko dai a ƙarshe mijinta ya auri ‘'yar aikinta ya kore ta, ko a ƙarshe ta kama mijinta yana zina da ‘'yar aikinta, saboda bata tsaya ta tsare gidanta ba.